أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. إفادة الملك انظري لعجزنا ولتهدري، إفادة في المحضر تأتي لنا بالظفر. وبعد، 'Yan uwa masu kallona da saurarena, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, bayan na yi hamdala zuwa ga buwayi gagar misali, sarki mai kowa mai komai, na biyunta da salati zuwa ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan haka, alhamdulillah, wannan bidiyo da kuke kalla, dalilin wannan bidiyo shine zance ne da wani dan uwa ya yi na batanci da zantukoki na su'ul adab zuwa ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me ya ce? Ya yi zantukoki a kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, har ya kai yana cewa duk wanda ya yadda cewa Annabi ya san gaibu, ko sallah kar ka bi shi, bi ma'ana mai shi ya zama kafiri, ya karyatar da Alkur'ani. To akan haka ina saye a matsayin almajirai na Sheikh Abdulwadud Sise, Za'imul Harakatin Tijjaniya, ina raddi zuwa ga wannan wanda ya yi wanga zantukoki, shine wa? Shine mai suna Malam Farid daga nan birnin Kumashi. A gidan rediyo ya yi wa'annan zantukoki nasa, zantukoki wa'anda suke kazaman zantukoki. A ganinsa shi hujjoji yake bayarwa, bai san cewa zukancin shi ne yake nuna ma jama'a ba, bai san cewa yana nuna wa mutane cewa shi bai san abin da karatu ya sa wa gaba ba ne. To amma ko kafin mu shiga a cikin raddi zuwa gare shi, mu saurari abin da ya fada.
Zuwa ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana daidai wannan lokaci. Karatu da za mu yi daidai wannan lokaci shi ne karatu ne da yake mafiya yawa bayan Allah karatu ya riga ya bi ko'ina, cewa wa ya san gaibu? Kuma babu wanda ya san gaibu face Allah madaukakin sarki. Annabi bai san gaibu ba, aljannu bai san gaibu ba, mala'ika bai san gaibu ba, kai da kake saurara ba ka san gaibu ba, ke da kike saurara ba ki san gaibu ba, ni ma da nake zaune wannan wurin na yi kaɗan ma na ce na san gaibu. Babu wanda ya san gaibi face Allah madaukin sarki. To.
Amma kaga lokaci ya riga ya yi, sai kaga wani na nan lauya ne, idan an ce karanta Qur'ani ma ba zai iya karanta Qur'ani ba, shi ma yana fatawa dangane da Alqur'ani. Kaga na nan dan bode ne, bai san komai game da Alqur'ani ba, amma shi ma sai ya zo shi ma yana fassara Alqur'ani. Kaga wani na nan yana nan kawai yana zaman sa ne kawai, idan ya ji daɗi sai shi ma ce ya san gaibu, yana fassara Alqur'ani. Da za ka ɗauki Alqur'ani ka bashi ka ce ya karanta, ba za ta iya ba. Bayan Allah, lokaci na tafiya, sauran mu ɗan mintuna 30. A cikin 30 nan na so na yi karatu ne awa ɗaya. Bayan Allah, ana ba mu labari abin da yasa za mu yi wannan karatu kenan, tare da cewa ma ba mu da koshin lafiya. Wata malama take wa'azi, da malamar take wa'azi sai ta ɗauko irin wa'annan maganganu, don ya zo ya kai sai ka samu malami idan ya waiwaya a bayansa ya ga mutane biyu ko biyar ko 10 ko 100, sai ya faɗa wa mutane duk abin da ya ga dama. In ka ce manzon Allah ya san gaibi, to kaga na farko sarakuna da suke saurara, kana gwada cewa wasu sarakunan na nan ma ba su da karatun Alkur'ani, ba san karatu ba, don saboda kana raina kwakwalwar wanda suna sauraron ka ne. Idan ka ce wato annabi ya san gaibi, idan maluma suna sauraron ka, kana shashantar da hankulan wa'annan maluma ne da cewa su ba su san abin da suke ciki ba. Idan ka ce annabi ya san gaibi, duk wani musulmin da yake yana karanta Alkur'ani ka mai da shi wani mutumin banza, kamar cewa lalle ne bai san abin da yake ciki ba. Bawan Allah, ke bayar Allah da take wa'azi ta ce annabi ya san gaibi, to wata malama tana zaune sai ta ce, to hajiya ko malama, za a ba mu ɗan aya ɗaya da take karantar da cewa manzon Allah ya san gaibi? Ko a malama, ki dai haƙuri, ba karambani zan miki ba, kina da hadisi, wannan hadisi na karantar da cewa manzon Allah ya san gaibi. Sai malama ta ce, a'a, ai ba zai yi ma ce sai an karanta aya ko hadisi ba. Idan kina inkarin cewa manzon Allah bai san gaibi ba ne, har ajiya musulunci ki ma sai an dan duba musulunci akwai dabara. To hajiya, ke kina cewa musuluncin wani dabara ne, to ki ji ni a nan karara, duk wanda ke da'awa yake riya cewa manzon Allah ya san gaibi, to in dai mai shi da gangan yake yi, to idan mai shi ya kabbara, in ka gan shi kar ka bi shi sallah, saboda ya karyata ayan Qur'ani. Wanda kuma ya karyata ayan Qur'ani, ina matsayinsa? Da Allah kuna gida ku saurara. Allah shi yayi magana, sai wani ya tsaya gefe ya ce maganar Allah ƙarya ce. La ilaha illallah. Alqur'ani Allah ya ba mu, kaga Qur'ani mu ɗaya ne, musulunci ɗaya ne, annabi mu ɗaya ne, Allah ɗaya ne, kaban mu ɗaya ce, ko ba ɗaya ba ce? Ɗaya ce kaba, alƙiblar mu ma ɗaya ce. Mu yi kabbara Allahu akbar, kai rukuyi na yi, na tashi ka tashi, na yi sujjada kai ma ka yi, duk ɗaya muke yi. A zahar raka nawa ne? Ba wani ba ne, ka taɓa yin biyar? Ma'ana duk wani abu ɗaya muke yi. Taka Alkur'ani ya fayyace mana, ya mana bayani, kuma akwai hadisai da ayoyi birjik da yawa wanda ke karantar da cewa manzo Allah bai san gaibi ba, ba ma annabi ba, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Akwai hadisai wanda shi manzo Allah da kansa yake kaddara ko yake kaddamar da gaibi, babu wanda ya san gaibi sai Allah. Yau
To, alhamdulillah, ina ji jama'a kun saurare shi akan zantukoki da yake yi, mun ji abin da ya fada, za mu yi zance a kai. Ya ce akwai ayoyi na Alkur'ani da yawa da suke nuna cewa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sa'an nan akwai hadisai da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa shi bai san gaibu ba, har ya kai yana cewa duk wanda ma ya ce annabi ya san gaibu, kar ka bi shi sallah. To, alhamdulillah, Alkur'anin dai kamar yadda ya faɗi, Kur'ani ɗaya ne, shi ke hannunsa, mu ma shi ke hannunmu. Ya ce ya san Alkur'ani, to mu shiga a cikin Alkur'ani mu gani annabi ya san gaibu ko bai san gaibu ba. Alhamdulillah, da farko muna farawa da cewa gaibu, in an ce gaibu, me ake nufi da gaibu?
Babu shakka, kamar yadda Malam Ibnul Manzur yake cewa, al-ghaibu kullu ma ghaba anka. Abinda ake ce ma gaibu shine dukkan abinda ghaba anka, ya faku anka gabarinka. Min duni farkin baina kauni al-ghiyabi madiyan aw fil hal aw fil istiqbal. Ba tare da bambanci ba, sawa'un wannan abinda ya faku gabarinka, wannan gaibun nan, gaibu ne da ya wuce, ko gaibu ne da ake ciki, ko gaibu ne da ke gaba zuwa. In dai abin nan ya faku gabarinka, sunan shi gaibu. To, alhamdulillah, a nan kaga ashe muna fahimta a cikin wannan ta'arifi cewa gaibu ba abu daya ake cewa gaibu ba. Gaibu duk wani abin da ya faku gabarinka gaibu ne. To a nan ga mukaddima da ya kamata kowanne mu ya tabbatar da haka, wanda da shi za mu fara. Farko muna cewa gaskiya ne, ilimin gaibu, sanin gaibu, ilmun makhsusun billahi subhanahu wa ta'ala. Ilimi ne wanda yake abin kebancewa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah shi ne wanda ya kebantu da sanin gaibu. Allah ya san gaibu. Allah ya san gaibu. Shi ne a cikin ganin damansa, in ya so bawan shi, she ya sanar da shi wani ba'adin gaibin. Kamar misali, ilimi, ba wanda ke da ilimi sai Allah. Allah ya ce mana, "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalilan." Ba a ba ku wani abu daga cikin ilimi ba, sai dai dan kaɗan aka ba ku. Sai Allah ya kore, ya ce, "Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun." Allah shi ne mai ilimi, ku ba ku da ilimi. To, kaga Allah ya kore, ya ce, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Amma duk da haka, idan bawa ya tashi, ya je makaranta, ya yi karatu, yana fama da karatu bai bari ba, a wayi gari sai ka ji ana kiran shi alimu, malami, mu'allimu, wani ma a ce mishi al'alimul allama, malami mai yawan sani, mai yawan ilimi, tare da kuwa ilimi ba wanda ke da shi sai Allah. To me yasa wannan da ya yi karatu sai muna ce mishi malami mai ilimi? Allah a cikin ganin damansa ya sanar da shi wani abu daga cikin ilimi wanda shi Allah shi ne yake da shi. To haka kuma gaibu, aslan Allah shi ne wanda yake bantu da ilimin gaibi. Amma a cikin ganin daman Allah, in ya so bawansa, she ya sinkayar da shi wasu ba'adin gaibin. Duka kuma Allah ya fada a cikin Alkur'ani, wanda za mu yi magana a kan shi nan gaba. Ayoyi da suka zo na Alkur'ani waɗanda ke nuna cewa Allah shi ne masanin gaibu suna da yawa. Yana daga ciki, ka duba cikin Suratun Namli, aya 65, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah." Yace ka gaya musu, man fis samawati wal ardi, dukkan halittan da ke sama da kasa, ba wanda ya'lamul ghaiba, ya san gaibu, illa Allah, sai dai Allah. Na biyu, a cikin Suratu Yunus, aya 20, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, "Fakul innamal ghaibu lillahi." Ka gaya musu yanda lamarin yake, alghaibu, sanin gaibu, lillahi, Ya tabbata lillahi ga Allah. Allah shine masanin gaibu. Yana daga cikin ayoyi, ka duba cikin Suratul An'am, aya na 59, Allah yana cewa, "Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu." Yace mafatihul ghaibi, mabudayya na gaibu, ya tabbata indahu, a gun Allah. La ya'lamuha, babu wanda ya san gaibin, illa huwa, sai dai shi Allah. Sa'an nan in ka komo a cikin Suratun Nahli, aya 77, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, "Walillahi ghaibus samawati wal ardi." Yace ghaibus samawati, ilimi, abinda yake ya faku a cikin sammai da kasa, duka ya tabbata lillahi, ga Allah, saninsa sai Allah. Da ire-irensu waɗanda mun nuna cewa ayoyin suna da yawa, waɗanda ke nuna cewa Allah shi kadai ya kadaita da sanin gaibu. Waɗanga ayoyi kenan mun yi magana a kansu. Sa'an nan bayan haka, dan uwa, ka sani, Allahn da ya faɗi wanga zance, shi kuma ya yi zance da mu akan cewa shi Allah yana tsinkayar da wasu daga cikin bayinsa kaɗan daga cikin gaibinsa. Shi Allah in ya ga dama, in ya so ka a cikin halittansa, she ya sinkayar da kai akan ba'adin gaibu. Shi ma wannan ayoyi da suka zo suna nuna cewa Allah na sanar da wasu gaibu, shi ma yana da yawa. Yana daga ciki faɗin Allah madaukakin sarki, kamar yadda Malam Farid, kamar yadda ka karanta wa'ancan ayoyi da ke nuna Allah kadai ya san gaibu, me yasa ba ka yi hange zuwa ga wa'anga ayoyi ba kuma ka hada tsakaninsu, ya so ka san yadda za ka fassara? Wa'anga ayoyi da ke nuna cewa Allah yana sanar da wasu bayinsa gaibu. Na farko, ka duba cikin Suratu Hudin, aya 41, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, "Tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza." Allah madaukakin sarki ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarai, kisosi na ababen da ya shure, ya gabata, abin da ya gudana. Sai Allah ya nuna ma Annabi Adamu da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah da ya ba shi labari, sai yana cewa, "Tilka, kaga wancananka labaran da na baka, min anba'il gaibi, daga cikin labarai kenan na gaibu." Ka ji da kyau, in ji Allah, wai daga cikin labarai kenan na gaibu, nuhiha ilaika, da muka yi wahayinta zuwa gare ka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli haza. Anta kai, wala qaumuka, wala mutanenka, ba ku zama kuna da sanin wannan kissa ba, min qabli haza, tun gabanin in sanar da ku. Ka ji, kaga a nan Allah ya nuna mana, kamar yadda muka gabatar, gaibi nashi ne, amma cikin ganin damansa ya sanar da Annabi ba'adin gaibu, har ya ce masa, "Wannan yana daga cikin labaran gaibu da na sanar da kai." To ga Allah da ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi yake banta da gaibu, shi ne masanin gaibu, she ya ce ya sanar da Annabi wani gaibu, she kai ka ce a'a, har yanzu bai sani ba. Don Allah, kai da wanda ya ce Annabi ya san gaibu, wa ya karyata Alkur'ani? Babu shakka kai ka karyata Alkur'ani.
Kamar yadda muka ba da misali dazu, da Allah ya ce shi ne ke da ilimi, amma da mutum ya tashi ya je makaranta ya samu ilimi, she muka ce mishi malami, she kai ka zo ka ce ƙarya ne, bai da wani ilimi. Don Allah, ka yi gaskiya? Ba ka yi gaskiya ba. Aya na biyu, mu zo a cikin Suratu Ali Imran, aya 44. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Shi ma da ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labarai na ababen da ya shude, sai ya ce, zalika, kaga wancananka labaran nan, min anba'il gaibi, daga cikin labarai kenan na gaibu, nuhihi, da muke wahayinsa, ilaika, zuwa gare ka. Ka ji, Allah ya ce wannan daga cikin labarai kenan na gaibu da ni Allah na yi maka wahayi, na sanar da kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da Allah ya sanar da shi, ya sani kenan ko bai sani ba? Babu shakka ya sani, ya san wannan gaibun da Allah ya sanar da shi. To sai kai ka ce bai sani ba. Kai da wanda ya ce Annabi ya sani, wa ya karyata Alkur'ani? Babu shakka kai ka karyata Alkur'ani. Sa'an nan aya na uku, Suratul Jinni, aya 28. Mai Allah ya ce? Alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Allah shine alimul gaibi, masanin gaibu, fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan, Allah baya bayyanar da gaibinsa ga wani ɗaya. Allah bai sanar da wani gaibin nan, sai yayi istisna'i, ya toge, ya ce illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin, daga cikin manzannai. Manzannai duka yardaddu ne. To illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin, daga cikin manzannai, shi ya yi mishi me? Bi ma'ana sai ya sanar da shi ba'adin gaibu. To in Allah ya sanar da wanda ya yarda da shi daga cikin manzannai, sai kai ka ce bai sani ba, baka karyatar da Alkur'ani ba? Ka karyatar da Alkur'ani. Na hudu, mu duba a cikin Suratu Ali Imran, aya 179. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wa ma kana Allahu liyutli'akum 'alal ghaibi walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah ya ce, ma kana Allah, Allah bai zamo liyutli'akum 'alal ghaibi, yana mai tsinkayar da ku gaibu ba. Allah baya sanar da ku gaibu, shi kadai ya san gaibin. Allah bai saya a nan ba, don uwana almajiri, ka wuce gaba. Mai Allah ya ce? Walakin Allah, sai dai cewa Allah, yajtabi min rusulihi man yasha'u. Allah yajtabi, yana zaben, man yasha'u, wanda shi Allah ya so ya ga dama, min rusulihi, daga cikin manzannansa, she ya masa me? She ya sanar da shi ba'adin gaibin. To sai Allah ya zabi wanda shi ya ga dama ya sanar da shi, she kai ka ce bai sani ba, ka karyatar da Alkur'ani. Manzannai duka zababbu ne, she daga cikinsu she Allah kuma ya ce zai yi zabi kuma. Kai a ganinka wa kenan Allah zai zabi? Babu shakka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine nabiyul mujtaba, annabi kenan wanda yake zababbe. Allah ya zabe shi, ya sanar da shi ba'adin gaibinsa. Na biyar, Suratul Bakara, aya 254. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a.
Babu suna kewaye da wani abu na daga ilimin Allah illa bima sha'a, sai dai abin da shi Allah ya ga dama ya sanar da su. To wannan mun karanto wa'anga ayoyi, mu ba ma magana akan son zuciya, mu tambayi maluman tafsiri me ake nufi da wa'anga ayoyi. Ayoyin da muka karanta a farko wa'anda ke nuna cewa Allah shi kadai yake bantu da sanin gaibu, da wa'anga ayoyi da muka karanto inda Allah ke cewa yana sinkayar da ba'adin ainihin bayinsa ba'adin gaibi, mu tambayi maluman tafsiri me ake nufi da shi. Farko ka duba cikin tafsiru Ibn Kathir inda ya yi fassarar Suratun Naml da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya musu duk halittar da ke sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu fashe Allah. Me Ibn Kasir ya faɗa yana cewa kamar haka: yaqulu ta'ala amiran rasulahu sallallahu alaihi wasallam an yaqula mu'alliman li jami'il khalqi annahu la ya'lamu ahadun min ahli samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Yace Allah madaukakin sarki yana fada ne kuma yana horon manzonsa sallallahu alaihi wasallam cewa ya sanar da dukkanin halitta cewa babu wani ɗaya daga cikin halittan sama da ƙasa wanda ya san gaibu illallah fashe Allah. Sai ya ce wa qauluhu ta'ala illallah, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce illallahu istithna'un munqati, istisna'i ne munqati, wanda duk ya karanci balaga ya san abin da ake ce ma istisna munqati. Ai la ya'lamu ahadun zalika illa Allah azza wa jalla. Ibn Kasir ya ce bi ma'ana ba wanda ya san gaibi sai dai Allah buwayayyen sarki madaukakin sarki. Fa innahu al-munfaridu bi zalika wahdahu la sharika lahu. Allah shine wanda ya kadaita da sanin gaibu, baya da abokin tarayya. Abin da ya fassara wannan kenan, kul la ya'lamu man fis samawati wal ardi gaiba illa Allah, wanda kai shi kadai ka riƙe kake kore cewa annabi bai san gaibu ba. Ga abin da maluma suka faɗi, wanga aya abin da yake nufi kenan, ba wanda ya san gaibu sai Allah. Kamar yadda muka nuna, gaibi dai na Allah ne, amma ganin daman shi yana sanar da wanda yake so. Kamar yadda har wa yau ka duba cikin tafsir Ibn Kasir har wa yau a cikin Suratun Nahli inda Allah ke cewa walillahi ghaibus samawati wal ard. Me Ibn Kasir ya ce? Yukhbiru ta'ala an kamali ilmihi wa qudratihi ala al-ashiya'i fi ilmihi ghaibus samawati wal ard wa ikhtisasihi bi ilmi al-ghaibi fala ittila'a li ahadin ala dhalika illa an yutli'ahu ta'ala ala ma yasha'u. Ibn Kasir ya ce Allah madaukakin sarki yana ba mu labari game da cikan iliminsa da kuduransa akan komai da komai. A cikin iliminsa sanin abin da ya faku a cikin sammai da kasai duka baki ɗaya, kuma yana ba mu labarin cewa shi Allah yake bantu da ilimin gaibu, babu wani ɗaya da zai iya sanin gaibu. She Ibn Kasir ya ce illa an yutli ahullahu ala ma yasha'u, sai dai shi Allah ya tsinkayar da bawa akan abin da shi Allah ya ga dama na gaibu, she ya sanar da bawan. Kaga abin da Ibn Kasir, yanda Ibn Kasir ya fasara wannan. Kuma har wa yau muna tare da Ibn Kathir a cikin tafsiri inda ya yi magana akan Suratul A'raf na aya 188, inda Allah ke cewa walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi. Da annabi ya ce walau kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi, me Ibn Kasir ya ce? Amarahu Allah ta'ala an yufawwida al-umura ilayhi wa an yukhbira an nafsihi annahu la ya'lamu al-ghaiba al-mustaqbal wa la ittila'a lahu ala shay'in min zalika illa bima atla'ahu Allahu alayhi. Yace Allah madaukakin sarki ya hori Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa ya maida lamari zuwa gare shi, shi Allah, kuma ya sanar da jama'a cewa babu wanda ya san gaibi, abin da zai faru nan gaba, kuma ba wanda yake iya sinƙaya akan wani abu daga cikin gaibu. Shebul Kasir ya ce, illa bima atla'ahu Allahu alaihi, sai dai da abin da Allah ganin daman shi ya sanar da bawan nan. Kama qala ta'ala, Ibn Kasir ya ce, kaman dai yanda Allah madaukakin sarki ya ce, alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kaga abin da Malam Ibn Kasir ya faɗa. Sai mu komo a cikin tafsirin Tabari, shi ma a cikin inda ya fassara Suratul Jinni aya na 26, da Allah ya ce, alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibihi ahadan illa man irtada min rasulin. Me ya ce? Ya'ani bi alimul gaibi alimu ma gaba an absari khalqihi falam yarawhu fala yuzhiru ala gaibihi ahadan fayu'allimuhu aw yurihi iyyahu illa man irtada min rasulin fa innahu yuzhiru ala ma sha'a min zalika wa binahwi allazi qulna fi zalika qala ahlut tawil. Inji Imamu Tabari ya ce abin da Allah ke nufi da alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan illa man irtada min rasulin, wai ya'ani yana nufi da alimul gaibi shine Allah shine masanin ma gaba, abin da ya faku, an absari khalqihi, gabarin maganan halittansa, falam yarauhu, don shi ba sa ganin wannan abin, fala yuzhiru ala gaibihi ahadan, Allah baya bayyanar da gaibinsa ga wani ɗaya, fayu'allimuhu, ya sanar da shi, aw yurihi, ko ya nuna masa wannan gaibin, illa man irtada min rasulin, sai wanda Allah ya yarda da shi, min rasulin, daga cikin manzannai, fa innahu yuzhiru ala ma sha'a min zalika. To wanda Allah ya yarda da shi, she Allah ya bayyanar da abin da ya ga dama daga cikin gaibin ga, she ya sanar da wanga bawan Allah da Allah ya yarda da shi, sai Allah ya sanar da shi. Na'am, haka mu koma Ibn Kathir ya fada a cikin tafsirinsa na Suratu Hudin da ya yi mana, aya na 49, inda Allah ke cewa tilka min anba'il gaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka. Yana cewa tilka min anba'il gaibi, abin da ake nufi da shi, inji Ibn Kathir ya ce, yaqulu ta'ala li nabiyyihi sallallahu alaihi wasallam hazihi alqissatu wa ashbahuha min anba'il gaibi. Wai Allah na gaya ma annabinsa, sira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, cewa wannan kissa wa ashbahuha, da makamantanta, min anba'il gaibi, yana daga cikin labarai na gaibu, ya'ani min akhbaril guyubi salifa, yana daga cikin labaran gaibu gaibu wanda ya gabata, nuhiha ilaika, da muke aikenta zuwa gare ka, ala wajhiha, akan yanda ta faru, ka annaka shahiduha, ka ce kai kana ganinta da kai aka yi. Nuhiha ilaika, muna wahayinta zuwa gare ka, ai nu'allimuka biha wahayan minna ilaika, bi ma'ana muna sanar da kai ita akan wahayi ne daga gare mu zuwa gare ka. Abinda Ibnu Kasir ya faɗa kenan. Kaji Wai Allah ya sanar da annabi cewa wanga kissa da makamantansu daga cikin labarai ne na gaibu, ni Allah nake sanar da kai. Ni Allah nake sanar da kai. Allah ya ce ya sanar da annabi, she kai ka ce annabi bai sani ba. Allah ya ce ya sanar da shi, ka ce bai sani ba. Don Allah, kana ja da Allah ne ko dai me kake nufi? Babu shakka ka karyatar da Alkur'ani. Kai ne wanda bai kamata a bi ka sallah ba, ba wanda ya ce annabi ya san gaibu ba. To kaga a taƙaice wurin tafsirai ga su da yawa, saboda lokaci mun takaita a nan, ba mu son ya zama mun yi zantukoki da yawa. Ibn Hajar al-Asqalani yana daga cikin malumma wanda suka yi sharhin Bukhari. Ya fada a cikin littafinsa Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari. Me yake cewa? Wa amma ma thabata bi nassil Qur'an, amma kaga abin da ya tabbata da nassi na Alqur'ani, anna Isa alaihi salam, cewa annabi Isa, aminci Allah ya tabbata a kansa, qala annahu yukhbiruhum, ya fada cewa shi yana iya ba mutanen shi labari bima ya'kuluna, da abin da suka ci, wa ma yaddakhiruna, da abin da ma suka ajiye nan gaba za su yi amfani da shi. Wa anna Yusufa, da abin da ya tabbata cewa Annabi Yusuf alaihi salam qala innahu yunabbi'uhum bi ta'wili at-ta'ami qabla an ya'tiya ila ghairi zalika, cewa Annabi Yusuf yana ba mutanensa labarin abincin da za a kawo musu tun gabanin abincin ya zo, yana iya gaya musu yau abinci kaza da abinci kaza za a kawo muku, kuma haka ya faru. She Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, sharhin Bukhari, ya ce wanga ila gairi zalika, har ya zuwa wani wa'annan, mimma zahara, na daga abin da ya bayyana, minal mu'jizati, na daga mu'jizozi, wal karamati, da karamomi. Fa kullu zalika yumkinu an yustafada min al-istithna'i fi qawlihi illa man irtada min rasulin. Yace wayanga duka yana yiwuwa a samo shi, amfani kenan da ake samu cikin istisna'in da Allah ya yi, da ya ce alimul gaibi fala yuzhiru ala gaibi ahadan, sai ya yi istisna'i ya ce illa man irtada min rasulin. Wai to wayanga duka labaran da annabawan ga suka bayar, Annabi Isa labarin da yake ba mutanensa abin da suka ci da abin da suka aje, Annabi Yusufa yana ba su labarin abinci da za a kawo musu, da ire-iren wa'anga duka. Wai to yana daga cikin istisna'in da Allah ya ce illa man irtada min rasuli. Kaga su duka manzannai ne, Allah ya yarda da su kenan, she ya sinkayar da su wa'anga shashin gaibin. She Ibn Hajar al-Asqalani ya ci gaba da cewa fa innahu yaqtadi ittila' ar-rasuli ala ba'd al-ghaibi. Wannan yana hukunta cewa manzo Allah na sinkayar da shi akan shashin gaibu. Walwali, haka da waliyi ma, attabi'i lirrasuli, wanda yake yana bin manzo, shi ma waliyi Allah yana sinkayar da shi ba'adin gaibi. Anir rasuli ya akhuz wa bihi yukram, yana karɓa daga manzo, shi kuma ya zama ana girmama shi, Allah ya daraja shi, ya girmama shi da sanar da shi ba'adi daga cikin gaibinsa, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. She ce wal farku bainahuma, amma raba da ke tsakaninsu, bambanci shine annar rasula yattali'u ala dhalika bi anwa'il wahyi kulliha, shi manzo yana iya gano haka ne, ana sinkayar da shi wannan da dangogi na wahayi dukkanin ta baki ɗaya. Wal wali, amma wali la yattali'u ala zalika illa bi manamin aw ilham, amma shi wali Baya iya sinkayan haka, baya iya sani, sai dai Allah na sanar da shi ba'adin wa'in gaibu bi manamin, a cikin baccinsa, kuma iya wayi gari ya fada, she ya tabbata haka, au ilham, ko Allah ya masa ilhama ya fada abu kaza kaza ne kuma ya faru, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Kaga ya tabbatar mana Allah ganin damansa yana sanar da bayinsa shashin gaibu. Shi yasa dan uwana, ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dukkan gaibu ya sani ba, wannan ba mu da magana a kai. Amma ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san gaibu ba, ko ka kore manzannai ba su san gaibu ba, ba wanda ya san gaibu, a'a, wannan kayi ƙarya, ka karyata Alkur'ani. Ka ji abin da Alkur'ani yake faɗa. To akan wa'annan nassosi da muka kawo, za mu tabbatar akan cewa ilimin gaibi ne Allah shi yake bantu da sanin gaibu istiqlalan. Aslan ba wanda ya san gaibu sai Allah. Sai Allah kuma ya nuna mana, amma a cikin ganin damansa, in ya so bawan shi, in ya ga dama, she ya sinkayar da shi shashin gaibinsa. Ya ce in sha'a an yutli a ahadan min khalqihi ala ba'd gaibihi fa'ala. In Allah ya ga dama ya sanar da wani daga cikin halittansa shashin gaibi, fa'ala, sai Allah ya aikata. Ba ka iya cewa don me yasa Allah za ka sanar da shi. In Allah ya sanar da shi kuma ya sani kenan. To Allah ganin daman shi she ya sanar da bawansa shashin gaibi, she kai kace bai sani ba. Da naka da na Allah wani za a yi riƙe? Babu shakka zancen Allah shine tabbatacce. To idan mun gane wannan, sai mu ce dan uwana, yanzu za mu kawo maka ayoyi na Alkur'ani da wasu ba'adin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke shaidawa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa da bayin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yakan sinkayar da su, ya sanar da su ba'adin gaibinsa. Da farko Allah subhanahu wa ta'ala yana fada a cikin Alkur'aninsa mai girma, yana cewa cikin Suratul Kahf kenan, aya 65, Allah ya ce fawajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Yana ba mu labari Annabi Musa alaihi salam da khadiminsa da Allah ya tura su zuwa wurin Waliyullahi Khidir. Wasu suka ce annabin Allah ne. Me Allah ya ce? Fawajada abdan, she suka je suka samu wani bawa min ibadina, daga cikin bayinmu, atainahu rahmatan, mun bashi rahmatan. Wasu maluman tafsiri suka ce mun bashi nubuwatan, rahmatan ana nufi da shi nubuwatan, annabta. Wasu maluman suka ce a'a, rahmatan a nan ana nufi da shi mun bashi walittaka, mun bashi wilaya min indina, daga gunmu, wa allamnahu min ladunna ilman, kuma mun sanar da shi ilman, ilimi, min ladunna, daga gunmu. Ka je ka duba tafsirai, ka duba tafsirul Jalalaini, ka ji abin da ya ce maka wa allamnahu min ladunna ilman. Ya fassara shi da cewa wannan ana nufi da shi ilmul mugayyibat, ilimi ne na ababen da suke gaibi. Allah ya sanar da Waliyullahi Hidir. Sa'an nan Imamu Kurtabi a cikin tafsirinsa Ka ji abin da ya ce, wa allamnahu min ladunna ilman, ai ilmul gaib. Wai bi ma'ana Allah na nufi ilmul gaib shine ilimin gaibu. Haka faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Suratu Yusuf yana ba mu hikaya na daga zancen nan na Annabi Yaqub alayhi salam da ya yi, ya ce, qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Yana ba ‘ya'yansa labari cewa Annabi Yusufa yana raye, shi fa yana shakan kamshin Annabi Yusufa. Suna cewa a'a, kai wannan dai ba abu ne da yake tabbatacce ba. Har ya kai lokacin da Annabi Yusufa ya sadu da ‘yan uwansa, ya ba da rigan da ke tare da shi, ya ce aje rigan nan a jefa wa baban a huskansa, idanunsa zai buɗe. Yayin da wannan albashiru wanda ya je ba da busharan ga cewa Annabi Yusufa na raye, da ya tafi wanga riga da ya je abin da Annabi Yusufa ya ce a yi, aka jefa wa baban huskansa za a buɗe ga idanunsa ya dawo, alhalin da can ya makance. Me Annabi Yakub ya ce? Alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Shin ban ce muku ni na san ma la ta'lamuna, abin da ba ku sani ba, min Allahi, daga Allah ba? To ma la ta'lamuna a nan maluma suka ce bi ma'ana Allah ya sanar da shi ba'adin gaibi wanda su ba su sani ba. Haka faɗin Allah subhanahu wata'ala akan harshen Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da yake cewa qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi. Yace babu wani abinci fa da zai zo muku, za a kawo muku fashe na ba ku labarin abincin nan, an kawo muku abinci kaza da abinci kaza gabanin a zo muku da abincin. Shi ya ce wannan kuwa mimma allamani rabbi, yana daga cikin abin da Ubangiji na ya sanar da ni. Wanga ba'adin gaibi kenan da Allah ya sanar da shi, bai sanar da sauran jama'an ba. Kaga ya yarda da annabinsa ya sanar da shi. Shi kai kace muna ba wani annabin da ya san gaibu. Haka faɗin Allah madaukakin sarki a cikin Surat Ali Imran aya 48 akan harshen Annabi Isa alayhi salatu wassalam da ya ce wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Ina ba ku labari, ina iya ba ku labarin abin da kuka ci da abin da tadakhiruna kuke ajiyewa a gidajenku. Lalle ne akwai aya, akwai alama da ke nuna muku cewa ni manzo ne daga Allah a cikin wannan labarai da nake baku, in dai kun kasance mu'minina, ku masu imani ne. Kaga wannan duka ayoyin nan sun nuna mana cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da annabawansa, ba'adin annabawansa da bayinsa da Allah ya yarda da su, ya sanar da su wani ba'adin gaibin. To dan uwana, ya za ka fito ka buga ƙirji ka ce mana ba su san shi ba? Haka a cikin sharhin Arba'unan Nawawi, sharhin Arba'in Hadis na Ibn Daqiq al-Aidi, babi na fadlillahi ta'ala wa rahmatihi, da ya kulla babu fadlillahi ta'ala wa rahmatihi, babi na falalan Allah da jin kansa. A cikin wannan sharhi Ibn Daqiq al-Eid yana cewa wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam qad akhbara bi kathirin min ilmi al-ghaibi. Yace annabi musira da amincin Allah ya tabbata a gare shi, hakika Ya ba da labari, ya ba da labarin da yawa min ilmil gaibi, na daga ilimin abin da yake gaibu ne. Allah ya ba da labarin abin da yake gaibu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam bi ma'ana ya ba da labarin ababa da yawa da suke labari ne na gaibu. To, haka Imamu Bukhari da Muslim ya zo a cikin sahihan hadisan nan nasu biyu daga Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, annan nabiya sallallahu alaihi wasallam kharaja hina zagati shamsu fa salla zuhra, falamma sallama qama ala al-minbar fa zakara as-sa'a wa zakara anna bayna yadayha umuran aziman, ثم قال: